الدين الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا.
نعم.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗin mu albarka.
Amin.
Shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba.
Amin.
Ya tsare mu, ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubucin wannan littafi, Allah shi masa kube da rahama.
Amin.
Da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata mun aje aya ta 139. A yau da izinin Allah Ta'ala muna 17 ga watan Muharram 1448, wanda ya daidai da 2 ga watan 7, 2026, zama na 189 a wannan sura, zama na 18. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi cikin wannan sura ta Arafu mai albarka, aya ta 130. Allah ya ce, da 40.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
A karatunmu da ya gabata, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin kissa Annabi Musa alaihi salam tare da Fir'auna la'anatullahi alaihi mutawatira. A ƙarshen Fir'auna Allah ya darkake shi a cikin ruwa kamar da muka jiya, kuma Allah ya gada da wannan ƙasa ga Bani Isra'ila. Kuma abin da Musa ya gaya musu, Allah ya musu wannan alƙawarin ba, ya yi musu alƙawarin ba su wannan daula ta Bani Isra'ila ta Fir'auna. Allah zai saka ido ya ga su kuma za su gode ma Allah ko su butulce ma Allah.
Na'am.
A karatunmu da ya gabata, waɗannan mutanen Musa alaihi salam suna kan hanya, Bani Isra'ila sun zo suka iske abin bauta da waɗansu suka roƙo suna bauta. Suka nemi Annabi Musa su ma ya ba su nasu, ya buɗe musu nasu Allah. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya musu, Annabi Musa yake mana hikayar zancen Annabi Musa ce ƙala, sai Annabi Musa yake cewa, a gairar lahi abghikum ilah, yanzu ku wani Allah kuke nema abin bauta? Menene Allah ya kasa muku? Menene abe muku ba? Komi Allah ya yi muku na gata, na isa, na ɗaukaka, waɗanda a ƙasƙantance, walaƙance, ana yankan ɗiyansu ba su iya hanawa. Waɗanda an maƙiyanku an darkake su a ruwa kuna kallo. An ɗauki wannan duniyar an baku, madadin ku gode ma Allahn da ya muku wannan baiwa. Idan Allahn da ya muku wannan katanga bai isa a bauta ma ba, ai kuma wanda ya ce a bauta ma. Komai Allah ya muku.
Don haka yake neman aɗalabu lakum ilahan gairul, kuna neman wani Allah ma'aluhun abin ɗallantawa, kamilun fi zatihi, ga Allah abin bauta wanda kammalalle ga zatin sau sifatis masa wa af'alihi da ayyuka ne, wanda ba shi da naƙasi ta kowace huska. Kuke nema ku bar shi ku riƙa wanda an naƙasa shi ta ko ina. Wa huwa faddalakum alal alami, kuma alhali Allah ya bibita ku akan talakan duniya na zamanin ku. Yau a duniya ba wasu al'ummar da aka ɗaukaka a wannan lokaci kamar ga ku da mulki ga ƙarfi, gidajen da aka gina na mulki na Fir'auna yau an ba ku suwa. Wannan tsohuwar daula da ta daɗe tana zaluntar bani Adam, yau Allah ya karya ta dalilin ku, kuma an danka muku waccan damar. Domin ya rage kuma da kuke neman wani Allah ubangijin talakai ku riƙa shi abin buta? Fa ya qatadi an taqabalu fadalahu, ai abin da ya kamata ku fuskanci wannan falala da Allah ya muku bi tafdilihi bi shukri, ku ko ku bibita Allah da godiya. Allah ka mana komai, muna gode ma. Haka ya kamata ku yi, ba ku mutunce ma Allah ba. Bayan Allah ya muku gata, ku ko ku dawo abin nan ko zatattu ba ku biyan Allah. Allah ya kare mu ga wannan butulci. Wa zalika bi ifradillahi wahdahu bil ibada. Ta yaya za ku gode ma Allah? Da kaɗai ta Allah shi kaɗai da bauta, wal kufri bima yadda min dunihi, da kafirce ma duk wani wanda ake bauta wanda ba Allah ba. Summa zakarahum bima imtanna Allahu bihi alaihim. Sannan Annabi Musa yake tuna musu ni'imomin da Allah ya musu don su ƙara sanin girman Allah, su bauta ma Allah. Sai Allah yake cewa:
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Annabi Musa alaihi salam yake tuna musu ni'imar da Allah ya yi musu, wanda suka fito cikin ƙasƙanci da walaƙanta tozarta, wanda ya kamata ku ƙara gode ma Allah. Allah yake cewa: wa idh najaynakum min ali fir'auna. Ya ku bani Isra'ila, ku tuna yadda muka tsamar da ku ga jama'ar Fir'auna, min Fir'auna wa alihi, Fir'auna da shi da gayyata jama'arsa. Yasumunakum su al'azab, suna ɗanɗana muku mummunan azaba. Ay wajjihuna ilaykum bil azab al aswa'u, suna hunta suka ku da azaba mafi muninta. Wa mu annahum kanu, su sun gamo menene azabar? Sai Allah ya tambaye zai ci gata: yuqatiluna abna'akum, suna yayyanka ɗiyanku maza. Domin daula ko duk al'ummar da aka kashe mazanta an karya ta. Mata ba su iya yaƙi, mata ba su iya komi. Maciji kadangare ma sai tare duk tare mata tana shigowa duk sun kai 100, kadangare na kurkaɗawa sai koci ta yi nan ƙarshen da mata ta kai ƙarshen da ta halaka kan kadangare. To an karya daula idan babu maza, ko an karya al'umma. In suka kashe maza, wa yastahayuna nisa'akum, amma su wanzar da matanku. Wa fi dhalikal inja, cikin wannan tsamar da ku da an kai cikin wannan kaskanci na azaba, min azabihim, ga azabar Fir'auna da jama'atai, bala'un, akwai ni'ima, min rabbikum azim, daga ubangiji ku mai girma. Allah ya muku ni'ima gagaruma da ya kamata ku gode ma Allah. An-ni'matul jalila, Allah ya muku ni'ima mai girma, wa min hatul jazila, da baiwa wadda agwagwaba. Aw fi dhalika azab, ko kuma wannan azaba sadirin ta gudana minhu gare su, lakum zuwa gare ku, bala'un min rabbikum, wata jarrabawa ta da Allah ya jarabe ku, alaikum akan azim mai girma. Falamma zakarahum Musa wa wa'azahum, yayin da annabi Musa ya tunatar da su, ya musu wa'azi, intahu an zalika, sai suka han daga wannan. Walamma atamma Allahu ni'matahu alaihim, da Allah ya cika bani Isra'ila, ya cika musu ni'imar da ya akan su, bin najatin min adu, min tsamar da su daga makiyansu, wa tamkinin fil ardi, da tabbatar su yanzu a ƙasa su azone, yanzu sun sami gindin zama, babu kaskanci, babu bauta. Arada tabaraka wa ta'ala an yatimma ni'matahu alaihim, sai Allah ya ne niyyar ya cika wannan ni'ima zuwa ga waɗannan al'umma, bi inzalil kitabi, saukar da littafi, allazi fihi al-ahkamu shar'iyya, Wanda cikin littafin za su san hukumce hukumce shari'a. Yanzu ko ka samu iko in baka san zaka bauta Allah ba, babu ni'ima. Sai ka san yadda za ka bauta ma Allah din. Yanzu ga annabi, ga littafi, ni'ima ta kammala. Wal aqaidul mardiya, su san kuma aqida ta Allah wanda yake so yardadda. Idan babu littafi baka san menene Allah ka san ka ɗauke shi ba. Kisa duk wanda ya zo yanzu yana da wata aƙida saɓanin Ƙur'ani, ko mai cin karo da Ƙur'ani, ko mai wa Ƙur'ani gyara huska, ka san ba na Allah ba ne, kuma shi ba cikin shirya yake ba. Duk shiriyar da aƙida ta sa'a mu Ƙur'ani ba ɓatata. Shi Ƙur'ani shine kundin tsari na al'umma, tun daga aƙidarsu da mu'amalarsu da rayuwarsu gabaki ɗaya. A kowane shu'uni na rayuwa nasu mukhalifa, Ƙur'ani shi aka bincike mi Allah ka san al'umma su yi. Idan mutum ya aje Ƙur'ani ya ɗauki wata aƙida mai cin karo da Ƙur'ani, ya ɓace. Allah shirya da mu. Wa fawa'idun Musa, fawa'ada Musa 30 laila, sai Allah ya wa Musa alƙawali kwana 30 ya tsaya yana ibada Allah da azumi. Bayan ya cika su, ya zo ya gana da Allah. Wa atamma bi asharin, daga baya Allah ya cika musu kwana 10. Kaga sun kwama nawa? 40. Fasarat 40 laila, sai suka san kwana 40. La yasta'idda Musa, da Musa shi tanadi, wa yatahayya, shi shiri, li wa'adillahi, don gamuwa da Allah. Wa yakunu li nuzuliha mawqi'ul kabir ladayhim, da ya zama ranar saukar wannan littafin da za a kawo musu na shari'a yana da wani magire mai matsayi a wajensu. Wata shuqu ila inzaliha, kuma suna shauki yaushe na wannan littafin da aka ce cikin su za su sanin shari'a su da abin da za su aqida tsakaninsu da Allah yake. Walamma dhahaba Musa ila miqati rabbih, yayin da annabi Musa ya isa inda miqatan Allah da suka yi alƙawari shi haɗu da Allah, qala li Haruna, sai annabi Musa ya ce ma Haruna muwasiyan lahu, yana mai su ci qala ala bani Isra'ila min hirsihi alaihim, yana kwaɗayen shari'a ga mutanensa, wa shafaqatu, to san da yake akan su, sai yake ce wa annabi Harun.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه، فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaida mana wa wa'adna Musa 30 laila. Mun wa annabi Musa alƙawali kwana 30 ne fice ya zo ga Allah. Wa atamna ha, mun ka cika mai, atamna ha, mun ka cika mai bi ashirin na kwana 10. Wa tamma miqatu rabbih, ya cika a miƙatin da Allah ya ɗiba mai 40 laila, kwana 40, 10 ga 30 su ne 40.
Na'am.
Wa qala Musa li akhihi, Musa yake ce ma dan uwa ne Haruna alaihi salam, annabi Haruna alaihi salam, ikhlifni fi qaumi, ka zama halifa ta ga mutane na.
Tsare musu.
Ka kiyaye, ka tsaya dukkan abin da ke buƙata ka kula da ita.
Na'am.
Ai kun halifati fihim, ka zama halifa ta a cikin su, wa amal fihim, kai aiki cikin su na ganin sun gyaru, bima kuntu a'malu, bima kuntu a'mal, irin aikin da kaga ina aikatawa kai aiki a wannan. Wa aslih, kai gyara, a ittabi dariqa salah, ka bi hanyar gyarawa a kansu, wala tabi sabilil muslimin, ka bi hanyar mabarnata. Wa hum alladhina ya'maluna bil ma'asi, su ne wanda ka aikata sabon Allah, haka bi su. Allah ya ce:
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin abin da ya gudana da Annabi Musa alaihi salam zuwan da yayi a wajen ganawa da Allah. Allah ya ce walamma ja'a Musa limiqatina, yayin da Annabi Musa ya isa inda Allah ya ce su gana, inda Allah ya mai alƙawali nan zai bashi littafi allazi waqatna, wanda mun ka sawa lokaci lahu gare li inzalil kitabi, ga sauka mai littafi. Wa kallamahu rabbuhu, Ubangiji Allah ya yi magana da Annabi Musa. Su Musa manya suna jin magana Allah, ga Allah suna jin Allah na magana da su. Kaga wannan ba karamar ɗauka ta ba, wannan maziya da matsayi ko cikin annabawa Annabi Musa samu wannan, a yi magana da Allah, kowa ɗan aiki Allah ka aiko mai, amma Annabi Musa shina magana da Allah ga abin da zai son kai. Bima kallamahu, sai yana jin magana da Allah kai mai, min wahayi na wahayan Allah, wa amarahu wa nahayahu, da umarnin Allah da hannun Allah. Tashawwaqa ila ru'yatillah, sai aka sa Musa shauki da so da ƙauna na shiga wanga da yake jin magana ta. Kana jin magana ta fi hankali, ko dan adam akwai wanda yayi magana ka san magana ga wanga mai murya ga kana son ga ya hake. Wa naza'ahu nafsahu lidhalika, sai wannan ya ɗibi rai ne akan haka, hubban lirabbihi, don son Allah, washtiyaqan li ru'yati, yana mai shauki yaya zai alaihi ga Allah. Qala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji Allah, arini anzur ilayka, Allah gwada mai in ganka, Allah ina sai in ganka. Qala Allah, Allah yake cewa lan tarani, Musa baka iya gani na, idanka da jikinka bai da amincin da yake iya ganin Allah. Annabi Musa alaihi salam yana cikin manzannin Allah, ko cikin manzannin Allah yana cikin ulul azam, cikin ulul azami na uku ne uku shi annabi. Mu ɗauki ma Annabi Musa shi annabiya ba ya ba shi a ƙarshen cikin biyar ɗin nan ba. Akwai wata halitta da addorin ƙasa wanda ya kai kusa ga Annabi Musa yanzu? Ba annabi duk duniya yau, kujerar annabta babu ita. To ko cikin annaba Annabi Musa ya wuce, babu annabi babu manzon. Kujerar mandanci tun daga manzon Allah an kulle, duk duniya babu wanda an manzo tun barin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a duniya. Annabi Musa annabin Allah na manzon Allah ne. Cikin manzannin Allah Annabi Musa kuma ulul azami ne, amma ya ce yana son ya ga Allah. Allah ce kai idonka ba su iya ganin Allah. Wai ga wani kawai arikan shab'anan ya canye ma Allah tuwo, yawa Allah fasa ƙwaurin imanin mutane, ya tara ga ya al'umma ne musu ƙarya, wai ya ga Allah. Har wani ya ce kullum yana ganin Allah, kuma kai ka yadda ya ga Allah. Wallahi shi ɗan na haka gani, wallahi shi ɗan ne, shi ɗan yana da shauri. Kana iya mafarkin shaidan ya ce maka Allah ne, kana iya ganin shaidan ya ce ma shi Allah ne ko annabi ne. To amma wanga suna ganin Allah ma da ido ya kasatar, ba annabi ba kuma Allah ma. To amma Allah yake ce ma Annabi Musa kai ba ka iya gani na. Idan Annabi Musa da matsayi ne a wajen Allah, zaman shi annabin Allah, manzon Allah, ya kasa ganin Allah, wane ne kaka tsammanin zai ga Allah? Kada a sai imaninka a raba ka da Allah. Duk mutumin da ya zo ma da magana, ma'aunin magana ce ko ma Qur'ani. Idan Allah ya ce ma Annabi Musa ba a ganin Allah, duk da matsayin Annabi Musa a duniya, Allah bai ba ɗan adam amincin ganin Allah ba. Amma kiyama masu imani in Allah ya san babu ga Allah. Dan aljanna mai imani zai ga Allah, yana daga cikin ni'imar Allah bayan Allah su ga Allah ranar kiyama. Amma wanda ba aljanna ba nan duniya, Allah ce jikin dan adam bai ganin Allah. Amma yanzu shafa labarin shuni mai baka gatana mai tatsuniya sai ya gaya ma ai ya ga Allah ko Allah ya ce mai kaza kuma ka yadda. Wallahi mutane, wannan imani ruwan kwai ne, tara-tara aka da shi kai waɗi. Duk gara ɓasa da za a baka a zuban ma imanin ka, wallahi ka daɗe shi.
Duk wata romuwa da za a baka a gwada ma aljanna kusa, a raba ka da imani, banda ita. Aljanna ta aiki ce, ba ta ƙaryata ba, ba ta tamannina ba. Ba wanda aka wa alƙawalin aljanna kamar alƙawalin kuɗin soko, wallahi ba yi ba. Wallahi ko nan duniya wani ma alƙawali, kai ka san ya cika baki ɗaya ne. Yanzu ina ce ma ka zo gida na ka anshi miliyan, ka san haukata ta kama, eh? Amma wani da ya ce ma zo anshi miliyan, gaban haka ya ce wai ma alƙawalin miliyan, a ce wane ya ce a to akwai tahi. Amma kai ka san, amma ina ce mu je in baka littafin ko Qur'ani, mu je gida, ka san akwai shi ko ba gaba. To abin da nake magana, kowane ita aljanna Allah ɗaya ka iya ba da ita. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba, babu wani mutumin duniya da Allah ya halitta mai san al'umma tai da alkhairi shaida daga Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum bil mu'minina. Allah ya yi wa annabi wannan shaida. Amma ka kalli ɗaiɗaikun da annabi ya tsinta cikin al'umma ta ce su ya tabbata tun duniya 'yan aljanna na. Wallahi inda tana basuwa gaba ɗaya kamar rabon biskit, annabi na zuba ta gaba ɗaya ce kowa ɗan aljanna na. Amma saboda kyautata sai Allah, ko shi ba gaban kai ne ba ya ce kai ɗan aljanna na, shi kai ne faɗa mai an kai ce a ce mai ware ɗan aljanna na. In annabi bai yi rabon aljanna ba kamar rabon biskit, wai ga wani ma a biskin ma ya yi ya bisa ga aljanna ga dai. Haka ɗaya da cewa duk ya baku aljanna, kowa ɗan aljanna na. Wai ce ya baka aljanna da kai da zuriyarka da ɗiyanka da uwayenka da kakanninka da duk abin da kun kai da sarakunanka, kowa ɗan aljanna, kuma komai kai. Kuma wai ba ka tsaya ka auna Qur'ani kai tunani ga ana rabon aljanna yadda ba a rabon biskit. Wannan ya gwada ma ba gaskiya ta akai ba. Allah ka shirya da mu. To gina addinin ka bisa ga Qur'anin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita da tabbaci. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce ma Annabi Musa lan tarani, ai lan taqdiru ala ana ala ru'yati, yanzu nan a duniya baka da ikon gani na. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala, don Allah ta'ala ansha al khalqa fi hadhihi dar, Allah ya kaga halittu ne a wannan gida na duniya ala nash'atin la yaqdiruna biha. Jikin dan adam na duniya bai yi maganin Allah, bai da ikon ganin Allah, bai iya gani ne. Wa yasbituna li ru'yatihi ta'ala, amma ana tabbatar da ganin Allah kiyama ran kiyama. Wa laysa hadha dalilun ala annahum la yarawnahu fil janna. Cewa Allah ya ce mu Annabi Musa lan tarani ba shine ya kore ganin Allah a duniya ba, dan ba a ganin shi duniya ba a gani a lahira. A aljanna za mu ga Allah, amma nan dai duniya kwalitin jikinka bai iya ganin Allah. Saboda ko duniya ai ni'imar da Allah ya shirya a aljanna, duniya ba ka yi mata. Haka azabar lahira duniya ma ba ka iya mi, ba ka yi mata. A wannan wuta ma da duniya kaka take gare ka. To wannan wuta ba a ɗan heshinta na an ka kawo wutar na can lahira, an rereye, an tace, an wanke, an ɗebe duk zahir, an ka kawo saura. To wagga ma ta duniya ba ka ima bale ta lahira. Fa innahu qad dalla nusus alqur'aniyya, haqiqan qur'an, nasoshi na Qur'ani, wal ahadith nabawiyya, da na hadisai na ma'aikin Allah sun tabbatar ala anna ahlul janna yarawna rabbahum, cewa 'yan aljanna za su ga ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, wa yatamatta'una bi nazari ila wajhihil karim, har ma za su ji daɗi a wajen kallon huskar Allah mai karamci. Wa annahu yansha'uhum nash'atal kamila, a lahira Allah zai mana ƙagan jiki kamalalle, yaqdiruna ma'aha ala ru'yatillah, wanda suke da iko tare da wannan halittar ganin Allah. Wali hadha rattaba Allahu ru'yati hadhihi al-aya, don haka Allah ya jera a ganin Allah a cikin wannan aya ala subutul jabal. Yace to yanzu in kana son misali ka ga kada a ganin Allah, a dibi kai kalli duci. Annabi Musa ba Allah zai kallo ba, ya kalli ducin Allah. Kaga jikin duci bai ɗaya da jikin ɗan adam. Abinda ka rusa duci bai ɗaya. Kai ɗan adam sa'an nan ka zan me yaga yaga. To duk da kwalitin duci sai Allah ce ka kalli duci kai. In ka ga abin da ya farma ducin nan Shi duci ya isa ganin Allah, to kai kana iya gani na. Kai ko in ka isa ɗaukar rigimar abin da za ka gani ga duci, to kana iya ganin Allah. Don haka kalli duci. Qala muqni'an li Musa, yana natsar da annabi Musa fi adamin ijabatihi li ru'yati, na rashin karɓa ma ansar Allah cewa zai ga Allah. Walakin sai Allah ce inzur ila jabalin, Musa ka kalli dutsen can. Fa in istaqarra makanahu, idan dutsen ya tsaya inda yake yadda yake ɗin nan, idan tajalla Allahu lahu, in Allah ya bayyana gare kai ko kan ɗauki rigimar da zai faruwa ga dutsen nan, fa sawfa tarani, za ka gani na. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, da Allah ya bayyana ga dutse a samman wani irin kurman dutse galizun mai kauri, ba irin wannan dutsen motar baya dan ga san dutse wannan yankin ga namu galiba dutse na ba, dutse na turbaya ta wani ƙasa ta a ciki ne, wani abin gana karmata ko ne, wani yashi na ma san wani a dutse dutse dutse. Amma dutse wani dutse nan namu abin gana tarin ƙasa ɗaya na an kasa wani dutse mai ɗan jijjiya ya ɗaure shi. Amma ka kai ka yanzu ko kwatar kwashi ka ka ga dutse, ka san bai ɗaya dutsen garin ku, dutse mai ƙarfi. Allah ce ran da ya bayyana gare ja'alahu dakkan, sai ga dutse ya niƙe, imhala misal ramli, ya ninnike kamar dutse, inzi'ajan min ru'yati Allah ta'ala, saboda girgizar ganin Allah, wa adama subutuhu laha, bai iya tabbatuwa ga Allah. Shi ko annabi Musa na kallon dutse, lokacin da ya ga dutse irin ragargajewa da ya cikin ƙanƙanin lokaci, wa harra Musa sa'iqa shine ra'a ma ra'a sa'iqa, sanda Musa ya ga abin da ya gani sai sobe magashiyan alaihi. Shi fa ba Allah ya kalla ba, shi inda ga Allah kenan ba kowa sai za a yi ba, sai ya suma. Falamma afaqa, da annabi Musa ya walka, ta bayyana lahu hina idin, wannan lokaci ya ƙara tabbatawa ta bayyana gare annahu idza lam yasbutu da jabatul ru'yati Allah, idan dutse bai iya ganin Allah, fa Musa aula, Musa shi cancanta Allah ya subutu bi zalika, da bai iya tabbatuwa in ya ga Allah. Kenan inda Allah cewa ya tsaya to ka gani, da Musa ma ba mu shi wacewa za shi. Wastaghfara rabbahu, sai roki Allah gafara, lamma sadara minhu min su'alin, da abin da ya faru ga na tambaya, allazi lam yuwafiq al-mawdi'an, wanda tambaya ta bata dace ga abin da abba gidan da aka magana ba. Walidhalika qala, sai Musa ce subhanaka, tsalkiya ta fita gare ka, tanzihan laka, Allah ka tsalhaka, wa ta'aziman, kana mai girma, amma la yaliqu bi jalalika, da duk abin da bai dace girman ka ba. Tubtu ilayka, Allah yana da tuba zuwa gare ka, min jami'i zunubi, ga dukkan zunubaina, wa su'il adabi ma'aka, da mummunan ladabin da ni zuwa gare ka, abin da bai dace ba na haɗa maka shi. Wa ana awwalul mu'minin, Allah ina nan da imani ina farko mai miƙa zuwa ga Allah. Jaddada alaihi salatu wasalam imanahu, da gaggawa annabi Musa ya jaddada imaninsa, bima kammala Allahu lahu mimma kana yajhaluhu, don Allah ya ƙara kammala mai wani ilimin da ya jahilta da qabla zalika, gaba da haka. Falamma mana'ahu Allahu min ru'yatihi, da Allah ya hada Musa ganin Allah, ba'da ma kana mustauqan ilaihi ba ilaiha, bayan da ya zo yana da shauki ganin son ganin Allah, a adahu khairan kaseeran, sai Allah ya ba annabi Musa wani alheri mai yawa. Fa qala, sai Allah yake cewa:
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma annabi Musa ni'ima da baiwa da Allah ya masa, shi gode ma Allah. Duk wani halittun da Allah ya yi, bayan Allah ya yi ka mutum, ya yi ka mai imani, igo da ya Allah. Wallahi kuma ko cikin mutane Allah ya yi ka mai riƙon sunnan manzon Allah.
Wallahi.
In Allah ya zai ka daga cikin 'yan shi'a.
Wallahi.
Wallahi ka kama bai titi ka ta dawo, kuma ai ta jidali ka ce ka rantsa da Allah ko a da gaskiya. In Allah ya ga dama sai ka ka komai Allah ne. Sai ya barka da hankalinka. Kowa ka ɗauka Allah ne. Kowa. Kowa Allah na, kai ma Allah ne ma Allah. Amma Allah shi ɗora ka akan sunnan manzon Allah ba ƙaramin baiwa na ba.
Kana shauƙi, kana jin daɗin ana an ce Allah ya ce, annabi ya ce, ba tatsuniya aka karanta ma ba, ana baka labari da musallai Kaduna.
Yana ne yana
Ka san wannan ko wasu masailamun da an ka taɓa yi lokacin manzon Allah bai kai shi ƙarya ba yanzu.
Yana yi wala.
Rusa ta ɗaya kai kuma bai kojin kunya, kullum sai ya sabo ƙarya. Allah ka shirya da mu. Kuma ga ya al'umma anan suna saurare ne, kuma sun ce mallami na.
Wanda zai tauri ne sai manzo Allah faɗa.
Wai manzon Allah ka kaga manzon Allah shi a yaro ne fa. Kalamul hali ya ce duk wanda zai zo wanda yake sai manzon Allah ya tuya ga mai wannan inda kake tun kafin kwana 3. A to wa mai gida kenan.
Lalle haka yake.
La'anatullahi alaihi. Eh, manzon Allah da ake ne. Kai ka san wanga ko uba ne an ga ce ɗayan ake ne gane ka an walakata uba ne. Amma manzon Allah shi ka zuwa kullum to wanda yake da kamai labari.
Suna masu.
Kullum sai an kame kowa ta yi. Akwai wanda bai kenan wanda ma bai zuwa ne yake. Kuma wai wannan bai walakanta manzon Allah ba yanzu fa.
Masu yi ne.
Yanzu wannan bai da ba a sa cikin yaƙata kuma sun yi shu. Sai su ƙarya ɗaya kai, amma da ka faɗi wata sunna yanzu guda wadda ta tabbata ga manzon Allah, ba kai ka faɗi ba, malamai da kakannin kakannin malaman jiya sun faɗi, sai su kama cewa an rena manzon Allah, an shiga janibin dan janibin uwa. Akwai janibin manzon Allah da hika wani katunawa manzon Allah karan tsaye. Wani ya ce ko taka manzon Allah suna yi, duk bai ci janibin manzon Allah ba. Wannan da ya mai da annabi ma sun janai. Kullum annabi sai ya zo ya haɗa mai ga wannan tai, kaga annabi da huta shi shi na ya bisa da wani ba ya ce shi ya hasaba yana sallah. Annabi shi duka shekara ta 23 na sallah. Allah ka shirya da mu. Duk wannan na ga nan da yawa ba kuma ba su toza ta manzon Allah ba. Kuma ya ce wanda ya ce in ko Allah ya yi aiki su kai mishi gyara, in Allah ya yi ɓanna haka ce, in Allah ya mai ɓanna su kai mishi gyara. Yanzu ko annabi ka musanta da ɓarna, ko annabi ka musanta da ɓarna, dan Allah akwai cin zarafi irin wannan? Duk waɗanda ƴan iska ba su ci zarafin manzon Allah ba. Ga taron iska nan kullum kana ji marasa imani, marasa mutunci. Allah ka shirya da mu. Amma in babu shirya Allah sai ka ga sun mi sun taru. To shi ne Allah yake gaya mu annabi Musa, Allah yawa annabi Musa ni'ima, shi gamsu da wannan baiwa da Allah ya bashi, ya tsaya matsayi ne ya bar kallon abin da Allah ya bashi ba. Allah ce ya Musa, ya kai Musa, inni istafaituka. Na farko ni zaɓe ka Allah nasu akan mutane. Duk wanda an ka ba annabta ba abu da kai ba. Gwamma a ce in ka zama malami akwai ka sabi ka je makaranta kai kura ka zama malami, amma akwai shi baiwa ne. Mutum nawa ya karatu bai gane ba. Kun tashi ku da yawa kuka je makaranta gaban malami, wani na nan har yanzu a halali ya ɓoye shi tsaya yi bayani a gani, ko ba ka ba? Amma sai Allah sa kai ka gane, kaga wannan bayata daga Allah. Amma dai kana da kasbi, yawa ka zaɓen ka ni ikhtartuka ne zaɓe ka, wajtabaituka ne zaɓe ka, wa faddaltuka ne fifita ka, wa hasatuka ne keɓance ka bi fadal azima, da falala mai girma na an ciwo manaqibul jalila, da matsayi maɗaukaki. Ba wani matsayin da kai a ce ma annabin Allah, manzon Allah, an kai ƙarshe ga matsayi. Kuma ni zaɓe ka bi risalati, da manzanci na, allati la aj'aluha, wadda ban sanya ta, wala akhassuha biha, ban keɓe ta, illa afdalul khalq, sai bayuna mafifita. Kowa Allah ya ba annabta, to quality na ƙarshe ga zaɓi ga Allah. Malami ne da ɗan taɓargaza ga suna ana faɗi, amma babu annabi mai taɓargaza shi, babu shi. Malami nawa ne a kwashe kwashe kwaram? Malami nawa ne duk kumshi na sai mun tai lahira wallahi ka gane kuma kai annabi kili malamin ka dan kure wuta na. Don haka amma annabin Allah da an ce annabi kai babu maganar. Allah ka shirya da mu. Kuma ni zaɓe ka bi kalami, in magana da kai iyaka ɗin da kaya min gairi wasu babu shamaki. Sauran annabawa mala'iku duka aka masu. Wa hadhihi fadilatu, wannan daraja ta ita ma ikhtassa biha Allah Musa alaihi kalim, da Allah ya keɓance Musa ya magana da Allah. Wa arfa biha min ikhwani, min bayna ikhwanihi min al-muslimina. Allah ya keɓance ka da kai, an ka san ka da wannan kalma. In an ka ce kalimullahi, da waƙa nuhi? Annabi Musa. Kowa yadda cikin manzanni shi ɗaya haka. To Allah ya gaya mu annabi Musa, kai ma dan uwa da Allah ya baka musulunci, Allah na faɗa maka, Allah ma baiwa.
Allah ce wa khuz ma ataituka. Musa, ka aje jaye-jaye, a kawo ma kaza, ai kaza. Ka riƙi abin da mun ka baka min na'im, na ni'imomin da mun kai ma. Khuzha ma ataituka, ka zo ka riƙi abin da mun ka zo ma da shiya min amri wa nahyi, na umurnin da muka saka ka je kai aiki, na hana ka hannu, bi inshirahi sadri, san ranka sake, baka da damuwa, baka da damuwa, baka da ganin me yasa ba ai kaza ba. Kar ka damu da baiwa wani. Kullun ka gode ma Allah da abin da Allah ya baka, in ni'ima duniya ta, in ni'ima addini ta, gode ma baiwa da Allah ya baka. Wani na nan Allah ya bashi bata kai taka yawa ba, amma Allah ya bashi ta haɗaka. Wani Allah ya bashi ƴar kaɗan amma mai albarka. Wani an bashi mai yawa ba albarka, in kuɗi na, in ilimi ne. Wani ga tarin dukiya amma har da shi bai ci ya sha ba. In ka gani sai ka ce mai ga sadaka. Suna nan cikin jiki ne, kumshi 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 kumshi, cikin gida buhu buhu, amma in ka gane riga tana jan ƙasa, ko ta ya bai yi, bai taɓa shiga motar kai ne ba. Akwai wani ɗan uwa da ya rashin lafiya wata shekara, duk ɗauko shi da gida, mun ka taho nan ga mun ka tai asibiti. Bala Ibrahim, an haka an haƙari da ɗaukai, ya ce kai Allah Haruna, kun ji daɗin ku ji sun lulu sai gida cikin mota. Nace da kai kajin da aka ce yanzu kai kaka da arziki goma irin ɗan kana sai kai zuwa guda ka sai abu ka ɗan yawo ta kai ma ka na yawa na yawa. Wallahi motar ba asibiti kenan. Wani ba kuɗi a can gidan mu. Allah ya sauƙa mana. Ba ka kawai an ba wani gaji. To yanzu kuma abin ya fara ɗan ɗagawa. Ita a duniya ka more sannan Allah baka damar morewa, ko baka ɗaga ba ko ba more ba, za su wuce. Waɗanga ɗiya da ɗiyan Allah ya sauwaƙa, Allah ɗiyan lantarki ko sati wallahi sai muka. A to ɗiyan lantarki sun kusan Allah. Na nan Allah san Allah ba, kuma babu tausayi gare su.
Allah ba zai ji.
Kai ka tausan su, Allah ya tausan ka. Suna da 100,000 suka azama, suka ganin ka da 10,000, su ce ma don Allah wallahi baba an ce akwai assignment, shi an shi 5,000 gare ka, shi barka 5,000. Waɗanda 5,000 kuma da shi za a ci. Shi ga na 100,000 ce kuma shi ma 5,000. Baka je ɗan cire haƙo ɗan lantarki ba. Sarkin musulmi ya ba uwa ta 200 an ka bashe kai da ya ta sai ba uwa ta 20,000.
La ilaha illallah.
Shi ya riƙe nawa? 180. Kuma ya dawo cikin 20 ɗin na ce a ɗan mai bai da kuɗin kaza, bai da kuɗin kaza. Sannan waɗanda ya sai wanda suka rage da in an kai abinci da za a ci. Yanzu dan Allah a hankali ko 80, 180 ya ba uwa ta riƙe shi, dan Allah daidai.
Na.
Mu a jiya ba magana a baka irin waɗannan kuɗi ka ba wani ba, kai ba ko tunanin cewa ba ka samu kuɗi kai tunanin haka shi ba ka ma tunani. Duk wanda ya tashi warin mu ko buɗa ya miza cewa sai dai kai baba ne, sai dai a ɗiba a ce maga naka, amma kai ka ɗiba a yanzu ka wallahi ga dai kai ka ba ya zai zama yaro.
Wawai.
Wawa na wallahi. Allah ka sauƙa mana. Ɗan lantarki bai to sai wallahi in ka samu tsaya ka more.
Wallahi.
Tsaya ka more, ka ci ka sha, ka bar ka taimaki ƴan uwanka wallahi. To kai ba su tausaya ka tausaya ƴan uwanka da ka mutu sun yi ban kwana da ƴan uwanka, sun yi kwana da ƴan uwaye wasu, sun yi kwana da kowa, su ne kansu ɗai inda an ka jarrabe su. Mu ko jarrabar da an kai wani da ɗiyan nan, su sun yi mu jarraba. Don mu gatancin da uwayen ba su ba mu, mun ba ɗiyan mu. Duk wanda awarin mu da yannan mu, kowa ka gani da karatun boko ko arbiya, shi ya biɗi abi ne da kai ne, da dako, wani da turin baro, wani da haki, da in an ka taso da makaranta ta da sheka da gudu shi haki ya samu kuɗi. In an ka ba da hutu, kuɗin hutu, ya taho gida ya kama yan haki, shina daga aiki da sara sara, shi dan samu kuɗi ya tara kafin hutu ya ƙare, ya yi jani mu ya wuce. Ko ba ka ba?
Manager nursery.
Haka yi. Amma yanzu kai tun daga nursery har ya ƙare jami'a ba abin da zaka ba zaka ɗauka mai komai an yi mai. Baba ban da kaza, baba babu kaza, baba an yi kaza, komi ka yi mai, kuma ba wanda duniya abai to sai kamar uban nan. Idan yarinya ta hina da yarinya masoya ta yi mai ƙarya 20,000, billahi lazi yana washe ko asusun kai ɗauki 20,000 kai mata. Ita ta kwanda farin ciki ko gane bakin ciki. Dan lantarki ba dan lantarki, Allah ka shirya mana ku. To inda Allah ya jarabe mu, mu ko yadda mun ka so diyar ba su tausaya mana ba, yadda mun ka tausaya ma uwayen mu, uwayen mu ba su tausaya mana ba, Su ko Allah zai jarraba su da ɗiyansu, wallahi sai sun yi rashin tausan su.
Wallahi sai.
Su in ba su yi ana sai sun ba su kashi wallahi. Wallahi in ba Allah ya ga sai ɗiyansu duka su wallahi.
Haka take wallahi.
Allah ka sauƙa mana. Allah ka so mu da rahamarka. Allah ya ce Musa ka kun mina shakir, ka zan cikin masu gode ma Allah, lillahi ga Allah. Alama hasuka wa fadallaka, ga ka bai wanda Allah ya saka da fadalaka. Allah ya ce
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙara gaya na Annabi Musa alaihi salam da kuma baiwar da Allah ya bashi na wannan littafi da fa'ida ke cikin sa da amfanin da yake cikin samu ɗan cikin littafin Allah. Allah ce wa katabna lahu fil alwa, mun rubuta mu Annabi Musa cikin allunan da mun ka bashi min kulli shay'in, a komai littafin Allah in yabba Allah annabawansa duk buƙatar su zai zo da ita, saboda da shi ne za ka san yadda za ka shirya duniya da lahira. Shi littafin Allah bai da kasawa wanda ake buƙata daga baya to ai mai gyara irin kundinku na ƙasarku mizuna ne constitution. Allah ya wace shi, Allah shi gwada mana ƙarshen constitution Najeriya. Allah ka mai da Qur'ani shi an shi jagoranci Najeriya. Kaga kila ai mun gwamnati wata jiha a to Qur'ani ka taya ba sai mu taya ba, amma waga kazanta na nan da girman Allah an kai gwamnati baka sai ka sha kashi da hara. Allah ka sauka mana. An baka damar da Allah bai baka ba, an baka ikon da Allah bai baka ba, an baka tasarifi na dukiya yadda Allah bai ce kai ba, kuma kana ganin doka ta baka. Duk dokar da ba Allah ba zalunci ce. Allah ka sauka mana. Allah ya ce ka gode abin nan ka tauna fil alwahi, mun karbuta ma Annabi Musa a cikin zaman kulli shay'in, duk abin da bai buƙata yahtaju ilaihi al-ibad, duk abin da bai buƙata gare na duniyar su da lahirar su.
lahu fi
Kuma wa mau'izatan, ita a Taura akwai gargaɗi da wa'azi, targiban nufus, ta kuɗaita da mutane fi af'alil khairi, ga aikata ayyukan alheri. Allah ka ba mu ikon su. Wa tarhibuhum, kuma tana tsoron da suwa da ba su musu kayyama min af'ali sharri, daga ayyukan sharri. Wa tafsilan li kulli shay'in, mun fayyace komai na shari'a, min ahkami shar'iyya, na hukunce hukuncen shari'a an tsara musu, wal aqida, tsarin aqida an tsara musu, wal akhlaq, da tsarin ɗabi'u da halaye an tsara, wal adab, da ladubba. Wannan littafin da Allah ya baka, Allah ta fuhuzuha bi quwwa. Musa, ka riƙi wannan littafi bi jiddin, da ƙoƙari, ijtihadin, da himma, ala iqamata, kaga wannan littafi ya tsayu. Wa amur aw maka, kuma ka umurci mutananka ya akhuzu bi ahsaniha, su yi riko da kyakkyawan riko, riko mafi aminci. Wa hiya awamiru wajibat, ayyukan da Allah ya umurta na wajibai su riƙe iyakar riko, wal mustahabba, da su musabbai, fa inna ahsanaha, shine riko mafi kyawu. Wa fi hadha dalilun, a cikin wannan hina gwada mun dalili ala anna awamirillahi kullaha shari'a, umurnin Allah da shari'a ta kamila, adila, kammalalla, adila, hasana, kyakkyawa. Allah ya ce bayan wannan sa'urikum daran fasiqin, zan gwada muku gidajen fasikai, ƙarshen al'amarin su ya ƙare, su Fir'auna da jama'a tai, mun rusa daular su, mun karya su, sun bar Allah kuma Allah ya bar su, sun bar duniya cikin kaskanci. Ba adama ahlakahum Allah, bayan Allah ya halakar da su, wa abqa diyarahum ibra ba'dahum, sai Allah ya wanzar da gidajensu yanzu ga sanan gare ku da hinzan alura gare ku. Kuma in kun bi Allah a ci duniya lahiya, in ba a bi Allah ba ko a sha daɗi da kashi. Don haka in ka kaga abin da ya faru ga wani, don haka kai ma ku bi Allah. Ma'ana in ba ku bi Allah ba, abin da ya faru gare ku sai faru gare ku. Wannan ya zan gargaɗi gare mu da yawa da yawa. Waɗansu na Allah na ba su dama sai ta kuce a kama cizon hannu.
Wallahi.
Ka yi zama kana iya kashewa da rayawa, kana iya ɗaukakarwa da kana iya ajewa. Ka yi zama kowa na iya son ganin ka. In an ga ce ana ganin ka ruhe ba ka son ganin mutane, in an ka bugun waya ba ka ɗauka, in an ga shi kana kumburi, in an ka ce ba ce ba ka yi. Yau da gobe sai Allah ya jaye ka ga wurin nan ya kai ka can aji. Sai ka dawo kana cewa sanda ina ofis, ah, domin ka amfanin ka.
Da kana ofis mi kai? Kuka na ya kai bar shi ɗaya da kuka nai. Saboda ya san damar da ya samu bai yi amfani da ita ba ga al'umma, bai amfani ta ga addininsa ba. An yi ɓatan ɓagatantan, ba tsuntsu ba tarko. Balle ko wata ƙasa, balle ƙasar Najeriya. Babu ƙasar da ta zalunci wanda ya yi kuri da dokar ƙasa irin Najeriya. Don ka tsare mata haƙƙinta, ka yi kowa bautar Najeriya, ka yi kowa tsare dokar ƙasa, ka aje mata kuɗi biliyoyi, ka dawo ka sauka da gwamna ko kwamishina ko ciyaman ko darakta ko waye ko famsek, ka koma baka da kwansu, ka tsare haƙƙin ƙasa. Wanda ya sata ya tara maka ne, in an ka tashi buƙatar shi aka yi. Kai da baka da wallahi ba ko buɗinka. Kuma ba a yi ma tsarin da zai kare ka da ƴaƴanka ba da dukiyarka. Cewa ka yi bautar ƙasa, to a tsare ma kai ko da ka tsare gaskiya, kakka walakanta. Na rantse da Allah ta ƙare da kaya. Ta tsotsaye ka kamar an tsotsaye cingau yara sun yi suwa. Yanzu ba ka da wani moriya. Allah ka kawo. Dai shi na haka 'yan Najeriya ko ka ce ka sun sata, sun sata. Saboda ba tsarin gaskiya. An gina ka da yadda ba ka iya rayuwa da kanka in ka sauka.
Wallahi malam.
A lokacin da kana cikin gwamnati a baka gida AC, mota, gida AC, office AC, jin daɗi an gwada ma shiya, an gwada ma duk jin daɗi wanda ka saba da jin daɗin ga. Yanzu in za ka ritaya ba magana AC ba, in baka tanadi gida ba ko baka ba Allah ka samu ta gwamnati. Kuma ko ka za a yi kalla yanzu soja ka mutuwa wurin yaƙi, amma kamin a ayyana satin nan da ya mutu wani ya rubuta application a bashi gidan wani. Kore kaya a taron mata ne a aji a ce ku ƙauyen ku, in ya shirya da ƙauyen su ga sunan tahi, in bai shirya ku an turo su wallahi. Shikenan an ƙare. To kai mi an ka ce kai ka samu dama ka ɗiba da kyau. Don yadda satar Najeriya makaruhi ta ba haramun ta ba. A ba haramun ta ba. Gaskiya. Don ni in ka ba da minista Allah ɗiba zani. Aka ji wai wallahi. Satar Najeriya makaruhi ta ba haramun ta ba. Saboda ba a ɗauke ka ba, albashin ka bai yi maka, pension ka bai yi maka. To sai ka samu ka komo cikin haƙo. Allah ka ba mu dama. Wala mu. Ai ba ku yi. Ai inda ana sa a kwatanta a wa 'yan ƙasa tsari cewa albashinka komi aka buƙata ya nema. Da kai da rayuwarka ta 'ya'yanka da komi ba da gaskiya. Sannan in pension ɗin da aka shirya ma, kuma an shirya ma yadda ba ka tozarta. Sannan an wa ɗiyanka tsari yadda karatunsu da lahiyarsu ba ka wasu bayanka. To in ka sata mami da kai, abin da ka buƙata a yi ma. To amma yanzu ka saba da daɗi, in ka sauka babu daɗin ga. Ana iya muna. Abin da wasu ka sata, tahin abin da an ka jina, labari da tatsuniya da duk gani ga Facebook, an ce wasu ɗibi kuɗi har tiriliyan 200.
Da guba.
To don Allah tiriliyan 200, in an yi tsarin da za a kula da 'yan pension ɗin Najeriya, mutum da za duk ina sassu. Wanga fa ba ɗiba na hukusun, ba nan da sun ka ɗiba ba fa. Wanga na jumlatan na.
Wanda aka gani na.
A, sai ta haɗawa. Ita haɗa kuma ita ce. Amma ni abin da ka magana, duk rashin tsari ne. Ai abu biyu ne, a yi tsari, a yi doka.
Na'am.
Kuma a zata doka. Yanzu an yi ma tsarin da an san komi baka buƙata. Sai a kafa doka kwaɗi bi abin da ya kai miliyan 1 a kashe. Ko a yanke hannu ne. Don ɓarawo na. To yanzu in an kawo mutum uku, to kowa na kama kai ne. Ce lalle da gaske aka ake ba. Amma ko an yi sai a baibaya bayan fage. A baibaya bayan fage a ce, ai an gano akwai kurakurai cikin abin nan. An dan musu nasu. Yanzu da an ka ce an aika ko raye ko mace a kawo mutumin nan da ya hita. Sai kwana biyu sun ka ce ai ba haka suka nufi ba. To an ɗan musu shikenan. Kowa ya san an gina Najeriya akan gaskiya ba. Da kai da ni duk ci mutuna da muke musu hanya. Dan kai mata gaskiya ba ta yi ma gaskiya. Allah ka shirya da mu. Mu wallahi mun ga samu dama ɗiba maka, kakka ji wai kakka ce a ni ban cikin su wallahi. Wani malam. Eh, kuɗin ruwa ba.
Kai ma ka ci, ka ci naka. To baka ji wani ba? An ce zaɓen da an 2015 da an ka ba wani miliyan ko 80 na local government ɗin shi, yana ci an fati da biyar, sai ya zo gida aje miliyan 80, 35, ya ɗauki biyar ce iyali ne kuku riƙa waɗanda ya kai bi 30 ya ɓoye, sai ta da 50, sai ce na suke ce ku riƙa jakar gado Allah zan je in dawo. Daga nan sai ɗaya Nijar da zuwa ne kashe wata bai dawo sai da hanga mazaɓi an ka faɗi 2015 yadda an ka ce an yi shekara ce an ba ta ci dama.
Na yadda da kai da.
Nace to ai shi ya sa ba irin Harun na ba ni wuce da ba ne ba da kasa da bari ba in da wannan ko an jima wallahi ni jaza ne. Ah, ai na ga muku ni a ban ciyawan local government go in samu miliyan 200 hannu go ne ban miliyan 50 ƙarya take dan uban shi in barawa ni ga babban barawo. Wallahi ya ɗauki miliyan 40, ya ɗauki miliyan 150, wallahi babu albashi ranar local government. Ni ma na ta da 50 in hina mesuwa mesuwa, amma ba kai sa amma 150 Allah da tambata samu 200 suka ba 50 ka ce tin aiki da 200 da 150 da 150 wani aiki 150 to ka naka aiki, amma kai da kattar da 150 ta da 50 ne ko eh wai sadat makaruhi ta ba mu zabi ta makaruhi ta. Allah ka sauka mana. Allah ya ce sa'urikum darul qawm fasiqin ba'da ma alaqahum Allah, bayan Allah ya alkasu wa abqa darahum yawm ibra lahum da yanzu al lura gare su ba'da na bayan su. Ya atbiru hal mu'minuna muwaffiquna mutawadi'una, masu imani yana zama abin lura gare su ga abin da ya faru ga waɗansu sun ga yadda wani ya kare sun taɓa Allah su kuma ga za su karewa. Wa amma gairahum, amma an ba su fa qala anhum. Lokaci yayi abin da ku isa ba Allah ta'ala ka ba mu lada akai